Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kuma dawowa. Ga jalabin na rubutu na biyu. A da farko, iza wakace dai har yanzu za a sake rubutawa. Kafa 11. Waccan kafa 9, wannan kuma kafa 11. Za a rubuta iza waƙa kafa 11 ga yadda abin zai kasance. A kowace aya, misali, idan aka rubuta iza waqatil waqiya, sai a rubuta qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haka za a rubuta. Laysa lil waqati kaziba, sai a rubuta qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haka za ta rubutawa kowace aya a sa wannan har sai an rubuta iza waƙa kafa 11. Da zarar an gama sai a wanke. Idan rana guda aka yi, in kuma rarrabawa aka yi, shi ba shi da lokaci kaman wancan. Shi dai a rubuta wannan. Da zaran an rubuta duk abin da aka rubuta, idan za a sha, to za a samu gaushen wuta, wato garaushin wuta, cakon wanda da wuta a jikin shi, sai a ɗauka, sai a yi niyya, a yi bayani irin buɗi da fatahi da ake so Allah ya ba da, sai a ɗauki wannan garaushin wutan sai a jefa cikin rubutun. Lokacin da yake tafarfasan nan sai a shanye. Idan an rubuta shi lokaci guda ne, to duk lokacin da za a sha sai a ɗiba ɗan daidai wanda za a sha, sai a ɗauki wannan garwashin wutan sai a jefa. Bayan an yi niyya sai a sha. In ko ana rubuta kaɗan kaɗan ne, to duk abin da aka rubuta sai a wanke, sai a ɗauki wannan garwashin wutan a jefa, sai a sha. Da izinin Allah da rahaman shi za a samu jalabi mai tarin yawa, babba sosai ba ƙarami ba, da izinin Allah. Allah ya samu dace, Allah ya wuce mana gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.